Da karatun Alƙur'ani mai girma, an yi ishara da cewa a buɗe da addu'a, sannan kuma sai a buɗe karatun Alƙur'ani mai girma. Sheikh Malam Abdulkarim Hashim, limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usman Bauchi, wanda yake tafsiri, da shi ne zai buɗe mana wannan mazauni mai albarka da addu'a. Akramakumullahu, bismillah.
Alhamdulillah, wannan zawiya Allah ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka. Inda aka sa ta tun farko, Allah sa gama. Mu da suka bari muka zo, Allah mana kyakkyawan ƙarshe, Allah mana albarka, mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ji kan mu, ji kan malamanmu, Allah ji kan dukkan al'umma na baki ɗaya. Shehu Allah ya ƙara mashi lafiya, albarkar kakansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara mashi aminci. Albarkar sallallahu alaihi wasallam. Allah biya dukkan bukatunmu, albarkar su, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, kowa bukatun shi na alkhairi, Allah biya mashi, kowa da mashi Allah ya yi mashi, Allah zauna da ƙasar mu lafiya.
Alhamdulillah, mun saurari addu'a kenan ta buɗe wannan mazauni mai albarka tare da liman Sheikh Abdulkarim Hashim Bindawa. Allah ya saka da alkhairi. Program na gaba shine gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda zai karanta mana shine muna tare da ɗan Maulana Sheikh Usman Bauchi, Sheikh Muhammadu Baha, zai buɗe mana karatun Alƙur'ani mai girma. Akramakumullahu, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الدنيا، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, mun saurari karatun Alƙur'ani mai girma kenan, Sheikh Muhammad Baha bin Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙara wa shehi lafiya. Alhamdulillah, wannan tawaga da Sharif yake tare da ita, muna da tawaga mai ƙarfi wata ko Sharif. Farko akwai Sayyidi Ali Sise, jikan Maulana Shehu Ibrahim, da a wurin Sayyida Rafi, yana tare da Sharif a wannan wuri. Akwai Sheikh Abdulkarim Hashim Bindawa, kamar yadda muka faɗa, wanda ya buɗe. Akwai Sheikh Mansur Imam, Sheikh Malam Tukur Abdulsalam, Alhaji Sabo, da ɗan uwa mai girma Kadimu Shiyuki wa Sharafa wa Kadimu Sharif aidan, Sheikh Muhammad Tijani Muhammad Bolari Gombe, da sauran 'yan uwansa, da dukkan sauran 'yan uwa da suka halarta a wannan wuri, wanda lokaci ba zai bari a kama sunansu ba. Sun rako Sharif a wannan buɗe zawiya wanda ɗan uwa mai girma Alhaji Muhammad Awal Salihu Musa Malami ya yi tajdidin wannan zawiya. Da fatan Wannan aiki da aka yi, Allah ya kai ga mizani, Allah kuma ya ƙara karamar shehu. Wannan zawiya da wannan gida, Allah ya tafiyar da ita ila abadin abad. Allah ya saka musu da alkhairi. Program na gaba yanzu shine gabatar da diwani wanda sai Malam Tayyib Idris Imam zai gabatar da su insha Allah. Malam Tayyib, bismillah.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله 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 لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. أهلا بشهر إذ أتى بالمقصص محمد عبد الله سر الممحص. أهلا بشهر قد أتى بالمقصص محمد عبد الله سر الممحص. الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. لقد جعل قبل الكون في الغيب وحده بعز وتشريف وسر مخصص. تستر في الألباس فالكون كله مظاهر ألباس لهذا المخصص. تدور في الأدوار إذ كان وحده تنخر عن عين البصير المفحص. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره، كذا بلد قد مسه خير أخمصي.
Gaskiya, ta musu jalala.
وبيرا وعبد الله ثم عقيلة، أتت قومها بالروح عين تشخص. صلاة وتسليم الإله بقدره على المصطفى والآل فالكل مخلص.
Allah.
الله، الله، لا إله إلا الله.
Mu kuma da muke zero.
Alhamdulillah, mun saurari diwani.
Amin, amin, amin.
Sheikh Man Tayyib Idris Imam, Allah saka da alkhairi. Abu na gaba shine kamar yadda muka faɗa, wannan zawiya Alhaji Awwal Salihu Musa Malami ya tajdidin ta. Akwai makaranta da aka buɗe a sama insha Allah, saboda tafiyar da karance-karance da ilimin addinin musulunci da dariƙa da faiba. Sai kuma ɗakunan baƙi wanda aka gina su suma a wannan wuri mai albarka. Kamar yadda shi da wannan gida Sheikh Salihu Musa Malami kowa ya san aikinsa.
Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabi da shehi, ba su ko gajiya. A kullum aikinsu shine a je makaranta a yi karatu, a haddace alƙur'ani mai girma, soyayyar manzala sallallahu alaihi wasallam, soyayyar Shehu Tijjani Abul Abbasi, soyayyar Maulana Shehu Ibrahim. Kamar da Shehu yake cewa ne, wa himmatu kasdi fihimu an asuqahu ila hadratil barr rahim ilahina. Wato shi himma Shehu kai ya kai ku wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Alhaji kamar yadda muka sani da'iman a tafi makaranta, a so annabi, a so Shehu Tijjani, a so Shehu Ibrahim. Baki ko duk inda suka zo min kulli nahiya to suna nan gidan kamar da kowa ya sani. Baki an soke su a nan gidan bila adadin, sun zo an ba su ilimi, an ba su kuɗi, an musu duk abin da ya kamata a yi musu. To yana daga abin da shi ya motsa Alhaji Awal Salihu Malami cewa bari shi ma ya gina gidan baki a wannan wuri domin ci gaba da aikin da baba ya bari. Allah ya saka mishi da alkhairi. To akwai gidan baki da aka buɗe a sama da kuma makaranta. To alhamdulillah, ita zawiya kamar da aka nemi izinin wanda zai tafiyar da zawiya, wanda shi Alhaji Awal Salihu Malami ya yi magana, an nemi izinin wajen Sheikh Abdulkarim Hashim. Akwai ɗaya daga cikin hadisan Qur'ani na Madinatul Ahbab wa Talamis, wanda ake ce mishi Musa Sa'idu Sufi. Musa Sa'idu Sufi ɗalibi ne a wurin Malam Abdulkarim Hashim, wanda har yanzu nan yana karanta littattafai a wurinsa na ulu. Shi ne wanda za a gabatar da shi a wurin Sharif domin ya gan shi ya yi masa izini domin tafiyar da zawiya. Bayan kuma tafiyar da zawiya akwai karance-karance na ilimin zaure da zai ci gaba da shi a wannan wuri don raya wannan gida. To wannan shi ne za mu gabatar da shi da izinin Sharif domin Sharif ya gan shi, a yi masa addu'a kuma a yi masa izini don tafiyar da zawiya da kuma makaranta. Sannan wanda za su biyo baya na tafiyar da makaranta su ma nan gaba insha Allahu za a gabatar da su. Amma yanzu za mu gabatar da Musa Sa'idu Sufi domin Sharif ya gan shi, a yi masa izini don ya tafiyar da zawiya a wannan gida mai albarka, gida da yake mukan ce mishi shine gidan faida a nan jihar Kaduna. Domin duk wanda ya taso a nan jihar Kaduna, in dai maganar faida ake yi, to ya san wannan gidan yana daga cikin gidaje da yake ake tafiyar da faida a jihar Kaduna gaba ɗaya. Domin duk tasowanmu, duk bakin da aka yi daga Senegal, kamar da aka sani, tun daga kan Maulana Sha Abdullahi Inyas, Shehu Tijjani Inyas da sauransu da sharifai, to wannan gidan sun taka wannan gidan. To gida ne na faira. To muna godiya, Allah saka da alkhairi. Yanzu Musa Sa'idu
Ya zo har ya tafi. Har an gama.
To alhamdulillah, shi ne wanda zai tafiyar da zawiya, an zo an masa izini kuma masa addu'a, sai gabatar da majalisi. Zan miƙa abin magana ga dan uwa mai girma Sheikh Tijjani Ahmad Bolari Gombe domin gabatar da Sharif ya majalisi a wannan gida mai albarka da kuma bakin mu da suka zo. Allah ya saka da alkhairi. Bayan Sharif ya gama, akwai kuma abubuwan da za a ci gaba da su insha.
Yan uwa, assalamu alaikum. Mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa dai alhamdulillah. Kamar yadda ɗan uwa mai albarka ya faɗa, mai alƙur'ani mai gora, Sayyidi Malalasa, wannan gida gida ne na dukkan yan faira, hasatan a wannan gari mai albarka na Kaduna. ‘Ya'yan Shehu manya ɗin nan, daga Shehu Abdullahi zuwa ƙasa, ba wanda ƙafarsa bata taka gidan nan ba. Sayyidi Aliyu Sisa zuwa ƙasa, ba wanda ƙafarsa bata taka wannan gida ba. Jikokin Shehu Tijjani, jikokin Shehu Ibrahim, ba wanda ƙafarsa bata taka wannan gida ba. Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi mai wannan gida suna cikin waɗanda suka tattago Shehu Dahiru daga Kaduna, suka ce tafsirinsa ba na Bauchi ba ne, ya dawo Kaduna don tafsirin ya zama na Najeriya gaba ɗaya, na 'yan ɗariƙa, na 'yan faira. Mai wannan gida yana cikin wanda suka yi tsaye-tsayin daka a wancan lokacin. Akwai ƙalubale da yawa a janabin gwamnati da shugabanni, amma su suka tsaya har suka ga wannan aiki ya tabbata. Sannan akwai majabakin shi Maulana Mushidar Usman Bauchi na farko, mana Malam Hassan Abdulrahman dan Hassan Kura. Muna san lokacin da a nan gidan yake sauka, Kuma dan karamci in ya zo ɗakunan da shi mai gidan yake babanmu fita yake ya koma cikin gida ya bar masa ɓangarensa, ‘ya'yansa kuma da hadimansa su zauna a ɗaki na can, ɗaki na da ni da Lawal Malami, wani mutum ne Lawal Malami, muna da wannan ɗaki a can, ni da shi ne da ɗakin, su wa'annan ‘ya'yansa su zauna a can. Haka aka yi ta yi shekaru da yawa, shekaru da yawa, shekaru da yawa, har aka nemi ma cewa a nema ma shi ma majabakin gida. Sai shi baba ya ce a'a, shi baya son ya bar sauka a gidan shi nan. To tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, har aka zo aka fara tafsiri irin na zawiya a nan a baranda. Ana yin tafsiri na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a masallaci, wanda wannan tafsiri ne alami. To su baba sun ga ƙananan yara da matasa, wasu suna makaranta, wasu suna kaza, ba sa iya samun daman zuwa, sai suka ce a zo a riƙa tafsiri da daddare. Aka fara wannan tafsiri, nan ma ne aka ce tunda an ga ya karbu a mayar da tafsirin Kano Road. Baba ya ce to a shawarci me yi, me yi ya ce ai shi ba shi ya sa kanshi ba. Baba ya ce tafsiri dai na duk duniyar Najeriya Maulana Sheikh Dahiru da yake a nan ya isa. Wannan tafsiri ana yi ne don yara da mutane 'yan anguwa da mata da waɗanda ba za su je wasu wurare ba, saboda haka a bar shi a nan gida. Amma yana da niyya wannan ɓangaren da yanzu aka yi wannan masallaci za a rushe shi a wasu a wajen, a buɗe wajen ya zama kuncin da ake samu a samu sauƙi. Shi kuma zai tashi ya shiga cikin gida. Ashe tashi ya shiga gida zai tashi ne ya je can gidan lahira, can aljanna ya zauna ya jira ma'ana sakamakon ayyukan. Nan inda muke ci, annabi ya karɓe wajen, Shehu Tijjani ya karɓe wajen, Shehu Ibrahim ya karɓe wajen. Dan yanzu ba ka zo sunan wajen ɗakin Allah, ka zo nan sunan shi zawiya, ka zo nan sunan shi santa ta ainihin faira da ɗariƙa da ainihin Tijjaniya. Wannan gida kamar yadda Malam Nasa ya faɗa, gida ne da ya zama mafitan alkhairi, ma'ana gida ne da ya zama bubbugan alkhairi a wannan gari da ma wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Idan ka duba Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ainihin an ce Madinan da annabi ya bari wanda ya koma ga Allah, yanzu ƙwaryan masallacin Madina ya cinye wannan garin, garin gaba ɗaya ya shiga cikin masallaci. Saboda me? Annabi ne ya zauna a garin, ya taka ya taka da shi da sahabbansa. To har sahabban ma gidajensu Allah ya ƙwace, ya ce gidana ne, ba gidan ku ba ne. To nan ma yanzu ba gidan baba ba ne, gidan Allah ne, gidan manzon Allah ne, gidan Shehu Tijjani ne, gidan Shehu Ibrahim. Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki. Shi dai Alhaji Awal da ya yi aiki ba shi ya aiki ba, aiki na baba ne, kuma duk abun da aka yi a nan baba za a kaiwa, shi kuma ya jira in namu 'ya'yan sun zo sun yi a kai masa. Amma wannan dai ko sisi ba za a kai masa ba na ladan, baba za a kaiwa, ya jira idan nan gaba 'ya'yanmu sun yi to wannan a kai masa, su kuma su jira na 'ya'yansu. Wannan shine sunna. Saboda haka kuma abun mamaki ga Maulana Sharif, wanda da wayona ko in ce ba ni da wayona ɗan ƙarami ina Zaria, idan Sharif zai zo Kaduna su baba ne suke tashi su je can su nemi guest house, a je can a yi wane ne, a je can a yi waye. Lokacin in sun zo mahaifinmu zai aika a ce na zo. Zan ga irin kwaramniyan nan dai da muke yi yanzu su ne suke yi. Duk zirga-zirgar nan da ake yi yanzu waɗannan iyayen namu su ne suke wannan kwaramniyan. To saboda haka lallai baya ta yi kyau a yanzu a ce 'ya'yansu ne suke wannan aiki, to su sun samu ainihin hutawa. Kuma dan cikan falalan ba a buɗe ba sai da jinin Shehu Dahiru Usman Bauchi shi ma a wajen. Kuma duk ba a tsarawa aka yi ba, ba a tsara Sharif zai zo don buɗe wannan zawiya ba, ba a tsara shi ma ɗan Shehu Dahiru Maulana sai Daha zai zo don buɗe, a'a kawai tartibi ne ilahi, ma'ana tsari ne na Ubangiji da in ya tsara abu to dama yana nan a tsare, shi'unin yubdiha la shi'unin yabtadiha, ma'ana dama an yi kasafin abu an ajiye. Saboda haka wannan muna taya ahalin wannan gida namu murna, kuma muna fatan shi wannan dan uwa Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya kai shi gaban da wasu za su yi ya samu amfanin abin da suka yi. Su baba kuma Allah ya kara musu rahama. Ba tare da tsawaitawa ba, Maulana zai yi mana majalisi kuma ya yi addu'a daga yanzu an buɗe zawiya kuma har abada babu wani protocol. Shi MC.
Na ƙwace amsa kawai ana gamawa sai sallah, in an yi sallah a yi jawabin godiya. Maulana Sharif ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الذي من علينا
Muna gode wa Allah wanda ya mana baiwa
اجتمعنا في مكاننا
har muka zauna muka taru a wannan wajen namu
في هذه الليلة المباركة،
a wannan dare namu mai albarka,
ليلة الاثنين،
daren Litinin,
يوم رسول الله.
dare ne na Annabi Muhammadu, ma'ana yau Lahadi ne daren Litinin.
ما شاء الله كدونا كل مرة تزداد،
Ya ce masha Allah, Kaduna kowane lokaci in ya zo tana ci gaba, ma'ana ba ta yin baya, gaba gaba ne take yi.
وخاصة اليوم
Balle ma yau
وصلنا هنا بانشراح
mun iso wannan zawiya da farin ciki da murna a kirjinmu.
في بيوت
Ubangiji yana cewa mun yi izini a wasu gidaddaji,
أذن أن ترفع ويذكر فيها اسمه،
mun yi izini a ɗaga sauti a ambaci sunana, in ji Allah,
يسبح له فيها بالغدو والآصال،
wanda za a riƙa tasbihi a wannan gidaddaji safiya da yammaci.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله
Wasu manyan mutane ne mazaje wanda kasuwanci ko saye da sayarwa bai hana su ambaton Allah
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة،
da tsayar da sallah da ba da zakka.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار
Suna tsoron wata rana wanda zukata da idanduna suke bututtukowa, ma'ana suke rudewa saboda tsoron wannan rana,
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا
don Ubangiji ya saka musu sama da abun da suka aikata, kuma bayan ya saka musu da aikin nasu ya kuma ƙara musu wata falalar da ba su sani ba ma.
ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji yana azurta wanda ya ga dama ba tare da wani sababi ba.
أيوة، إذن زوايانا الحمد لله،
Saboda haka Maulana Sharif ya ce zawiyoyinmu alhamdulillah, mu ci alhamdulillah.
خاصة هذه زاوية
Balle ma wannan zawiya tamu,
أهلنا ودارنا
ya ce ahalin gidan iyalanmu ne, gidan gidanmu ne.
منذ والد
Ya ce tun baba Alhaji Salihu Malami
فتحوا قلوبهم لنا،
sun buɗe mana zukatansu tun wa'ancan shekaru gare mu.
وكما أدعو للأول كذا.
Kuma a keɓance ina yi wa Alhaji Awwal addu'a.
الرسول يقول:
Annabi yana cewa
وكلفوا من العمل ما تطيقون،
ku ɗora wa kanku ayyukan da za ku iya ɗauka, kan ku ɗora wa kanku ayyukan da ba za ku iya ba.
فإن الله لا يمل حتى تملوا،
Ubangiji baya ƙosawa sai in kai ne ka gagara.
وإن أحب أعمال إلى الله أدومه وإن قل.
Shi mafi soyuwan aikin alkhairi a wajen Allah ko wa'ana wanda ya dawwama ko da ɗan kaɗan ne, in dai za a riƙa yin shi kullum kullum, to wannan aikin Ubangiji ya fi son sa.
إذن هذه
Saboda haka wannan zawiya, Maulana Sharif ya ce zawiyar mu ne, zawiyar Shehu Tijjani ne.
زاويتنا، ما في شك أن كل من كان يأتيها
Ba makawa duk wanda ya jibinci zuwa wannan zawiya da ibada da ainihin ayyuka
يعد من أهل الفيضة.
za a lissafa shi a cikin ‘yan faira. Mu ce alhamdulillah.
وهذا الامتناع هذا لفيضة
Wannan ya ce ainihin wannan baiwa na faida ɗin da kuke gani
يكفي فخرا دنيا وآخرة.
ya ishi mutum alfahari, mutum ya gan shi ɗan faira. Shehu ya ce ya ishi mutum alfahari ya gode wa Allah da wannan baiwa.
الحمد لله. كتب خليفة كبير،
Wani halifa babba daga cikin halifofin Shehu Tijjani ya rubuta
كتب رسالة لسكيرج
wata takarda ya zuwa ga Sheikh Sukairij, ya ce da shi, na ga wani mafarki jiya,
وقال له: رأى الرؤيا أنه مات،
na ganni na mutu, in ji wancan muƙaddamin, an mun wanka, an masa likkafani, har an kai ni kabari na an binne.
غسلوه، كفنوه، ودفنوه. فلما ذهبوا الناس
Ya ce da mutane wanda suka binne ni suka tafi,
اثنين دخلوا في القبر،
sai wasu abu masu zuwa biyu, wasu mutane biyu da ake cewa suna zuwan ne suka zo mun.
بدأ واحد يسأله،
Sai ɗaya ya ce mun tashi, sai ya tambaye ni wasu tambayoyi.
فلما أراد أن يجيب
Ya ce da nai niyan zan amsa tambayoyin da ya yi mun, ɗaya ɗin, ɗaya mala'ikan sai ya ce,
الثاني قال للآخر:
wa ɗaya ɗan uwan nashi, kana ɓata lokacinka,
تضيع وقتك، نمشي إلى سبيل
Mu je wani aikin, mu je wani kabarin.
هذا من أصحاب.
Wannan dan Salatul Fati lima ugulika ne, shi zaka tambaye shi man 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 ɗin nan. Wannan dan Salatul Fati lima ugulika ne fa, mu tafi mu nemi wani.
إذا الله يختمنا من أصحاب.
Allah ya cika mu daga cikin ma'abota Salatul Fati lima ugulika.
ويحشرنا معهم.
Allah ya tada mu tare da 'yan Salatul Fati duniya da lahira.
هذه الزاوية لا يأتيها إلا أصحاب الصلاة.
Ya ce wannan zawiyar ba wanda zai zo mata sai 'yan Salatul Fati. Duk wanda ya zo nan ya zama dan Salatul Fati.
نحن فخورين.
Saboda haka muna alfahari da wannan, muna gode ma Allah.
وندعو لأول أن يتمم نيته.
Allah ya muna yi wa Alhaji Awwal addu'a, Allah ya cika dukkan niyoyinsa na alkhairi da gururukansa.
بهذه الزوايا
Da wannan zawuyoyin ne
سيبارك الله في كدونا.
Da shi ne irin wa'annan zawuyoyi da su ne Allah zai yi albarka a garin Kaduna da ma Najeriya gaba ɗaya.
زاوية الشيخ منصور.
Zawiyar Shehu Mansur ita ma ya gani tana dab da gamawa ko ta gama.
وزاويات كثير.
Da zawuyoyi ne da yawa da ya gani sababbi suna ta ainihin karuwa.
كلها الله يبارك فيها.
Ya ce dukkan zawuyoyin Allah ya yi musu albarka.
بجاه رسول.
Alfarman Annabi Muhammadu.
خاصة في كادونا.
Balle ma a Kaduna.
كادونا.
Ita Kaduna nan Tijjaniya, mana 'yan Tijjaniya da suke nan.
التجانيين هناك. وجدوا الظلم، وجدوا البلاء، ولكنهم صبروا.
Sun samu imtihani, sun ga bala'i iri-iri na ƙiyayya da inkari da hantara da neman yadda za a danne su a shafe su, amma suka yi haƙuri, suka fawar al'amarinsu ga Allah.
وإلى الأمام.
To gashi yanzu sai gaba ake yi, sai gaba ake ta yi.
اللواء في يدكم.
Ya ce tutar ɗariƙa da faida da musulunci tana hannunku 'yan Kaduna. Ni ma ɗan Kaduna ne.
الله يصب البركة.
Allah ya zubo albarka.
الله يصب الرحمة.
Allah ya kwaranyo rahama.
الله يصب العافية.
Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya a Kaduna da Najeriya gaba ɗaya.
كل من دخل لهذه الزاوية
Duk wanda ya shiga wannan zawiya da niyyar ibada ko wani aiki zai samu dukkan wannan falalan da muka faɗa Allah ya mana.
يجد كل هذا. والرزق بجاه رسول الله.
A da arziki Alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
أيوة، نحن منشرحين.
Ya ce muna cikin farin ciki ƙwarai da ganin yadda wajen ya zama
بوجودنا في هذه الليلة.
da samuwar mu a wannan dare mai albarka na Litinin.
وأدعو للجميع.
Maulana Shehu ya ce ina yi ma kowa da kowa addu'a.
وهذه الليلة أتيت لهم بشيء.
Ita wannan dare Maulana Sharif ya ce yau wannan daren Litinin din na zo muku da wani abu.
وهذا وني أبو.
Wannan wani abu, haza shay da yayi da Hausa, bari in juya.
اسمه بركة.
Sunan abun albarka.
البركة
Ita albarka da ka gani ba a gadonta.
لا يورث.
Babanka yana da albarka ka kwanta kana jiran ya mutu ka samu? A'a, sai ka yi aiki.
إنما ينال بالعرق.
Sai an tashi an yi aiki, an yi zufa, ka yi ƙoƙari, ka yi jani'in jaka, ka jajirce.
وكل إنسان
Kowa kuma duk ɗan adam
يحتاج البركة.
yana buƙatar albarka. Ba wani ɗan adam da ya wadatu daga albarka.
حتى الأنبياء.
Har annabawan Allah da girman darajarsu.
نبي الله يعقوب.
Mu kalli annabin Allah Annabi Yaqub.
لما أراد الله أن يرجع بصره
Lokacin da Ubangiji ya nufin ya dawo da idonsa,
أخذ قميص ابنه يوسف.
rigar Annabi Yusuf ya ɗauka ɗansa.
ومسح به عرقه.
Da ya ga rigan ya shafa a idonsa.
ببركة عرق ابنه الله.
Albarkan zufan ɗansa, saboda ɗan mai albarka ne, sai Allah ya dawo masa da idonsa ta dawo sabuwa.
أيوة، اليوم
Saboda haka Maulana Shehu ya ce yau na zo muku Na zo muku da albarkar Annabi Muhammadu.
أتيت لكم بركة رسول الله. بركة الشيخ.
Na zo muku da albarkar Shehu Tijjani.
بركة الشيخ إبراهيم.
Na zo muku da albarkar Shehu Ibrahim a wannan zawiya ranar buɗe ta.
وهذه البركات ما دام الدنيا
Ita wannan albarkatai muddin akwai duniya
ما ينقص منهم شيء.
ba za ta ƙasa ba, ba za ta ragu ko da ƙanƙani ba. Ka nema kawai, tana nan a cike. Duk abin da aka bayar yana nan a ciki kamar ba a bayar ba.
الله يوصلها في دياركم.
Allah ya sadar da wannan albarka a cikin gidaddajinmu gaba ɗaya.
ويظهر في عيشكم.
Allah ya bayyana albarkatan nan a cikin rayuwarmu gaba ɗaya.
في أولادكم.
Allah ya bayyana albarkatan nan a cikin zuri'armu gaba ɗaya.
جميع حركات.
Dukkan harkokin kowa Allah ya sa wannan albarka a ciki.
جاه رسول.
Alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce mun buɗe wazifa duk da ana yi, to wannan dai shine wazifa na farko an buɗe daga yau har abada.
وإن شاء الله يبقى دائم.
Kuma insha Allahu Allah zai dawwamar da ita har abada, ba za ta yanke ba. Daga yau ɗin nan wazifa har abada, sai dai jili su tafi wasu jilin su karɓa.
ندعو للأول ولإخوانه
Muna yi wa Alhaji Awwal addu'a da ‘yan uwansa gaba ɗayansu da dukkan masoya da suka zo nan, duk muna yi ma kowa addu'a.
وجميع أحبابنا كل من حضر هنا الله يعطيه فوق المنظر
Duk wanda ya halarci nan, Allah ya ba wa kowa sama da bukatarsa, ma'ana kowa Allah ya biya mishi buƙata.
بجاه رسول الله.
Alfarman Sayyidina Rasulullahi.
نختم بهذه القصة.
Ya ce akwai wata kissa da yake so ya ba mu ta zama ta ƙarshe.
رجل أتى للشيخ التجاني
Wani mutum ya zo wajen Shehu Tijjani, ya ce da Shehu, ni kullum da daddare
وقال له: أنا كل ليلة أقرأ دلائل الخيرات.
ina yin hatima na Dala'ilul Khairati saboda sona da salati da Annabi. Kullum sai na yi karanta Dala'il, na yi sauka.
وقال: نريدك أن تجدده.
Sai ya ce mai Shehu Tijjani, ina son ka jaddada mun izinin Dala'ilul Khairati.
الشيخ سكت.
Shehu ya yi shiru.
وقال له: كل هذا تعب،
Ya ce da shi, duk wannan aikin da kake ta yi,
مرة واحدة صلاة الفاتحة
Salatul Fatihin nan tawo guda ɗaya in ka karanta wannan Salatul Fati ne namu ya isa duk shekarun da ka yi nan na Dalailul Khairatin nan.
يكفيها. ولكنه ما سمع،
Amma bai gane abin da Shehu ya faɗa ba.
بقى على ما كان عليه.
Ya ci gaba da dai Dalailul Khairatinsa.
لما انتقل الشيخ
Bayan Shehu ya koma ga Allah shekara 15 yana ta wannan dala'ilun,
15 سنة رأى هو كذلك الرؤيا،
sai shi ma wannan bawan Allah ya wani ru'uya,
رأى باب كبير
ya gani gashi a ya mutu ga wani ƙofa babba,
بالذهب،
ƙofan zinari ne.
وكل الناس
Kowa, duk mutane gaba ɗaya, kowa ya nufi wannan ƙofan, kowa nan kowa yake so ya shiga, kamar dai kiyama ta tsaya, amma ga wata ƙofa kowa can yayi.
متوجهين لهذا الباب. فسأل: ما هذا الباب؟
Sai ya tambaya, ya tambayi wani ya ce, me wannan ƙofan da mutane da suke ta nufinta?
قالوا له: هذا باب كبير للجنة.
Sai aka ce ai wannan shine babban gate ɗin aljanna, kowa ya nufi aljanna ne.
فيأتوا، رأى الناس يأتوا
Sai ya ga mutane suna zuwa, kowa in ya zo sai ya zama kamar yana da ɗan remote, in ya ɗan matsa haka sai a buɗe ƙofa.
يفتحوا. قال: حتى أنا أمشي.
Sai ce to ni ma dai bari in je, tunda ba wani doka, kowa in ya zo ya ɗan watsa ko ya tana buɗewa.
فلما أتى حاول،
Da ya zo ya taɓa ya taɓa ya yi duk abin da ake buɗe ƙofa, ƙofa bata buɗu ba, ba ƙofa bata buɗe ba.
ما فتح الباب. فرأى واحد
Sai ya ga wani shi ma ya zo zai shiga.
وقال له: لماذا أنتم يفتح لكم
Sai ya ce da shi, ya ce me yasa kowa ya zo ana buɗe masa, amma ni ba a buɗe mu, me dalili?
وأنا لا يفتح؟ ونظر فيه
Sai ya kalle shi haka shi wancan, ya ce da shi,
وقال له: هل تحفظ صلاة الفاتحة؟
ka haddace Salatul Fati ne malam?
قال: نعم.
Ya ce eh, na haddace ta.
قال له: أقرأ.
Ya ce karanta, kila shi ne remote ɗin.
فلما قرأه
Da ya karanta Salatul Fati marra ɗaya, sai ƙofa ta buɗe.
فتح الباب. في غدا ذهب في البلد يبحث عن مقدم،
Gobe sai ya shiga gari yana neman waye muƙaddami na ɗariƙar Tijjaniya.
فوجده وأخذ الطريق حتى مات عليه.
Ya samu, ya karɓi ɗariƙa har ya mutu kuma a kanta, ya dawo kan Salatul Fatihin kenan.
اللهم
Salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqana sirati bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, kira sallah.